Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan taƙaitaccen bidiyo ne da yake yin bayani akan yadda ake amfani da Google Translate gurin fassara magana zuwa yarurruka da dama domin tattaunawa da mutumin da ba kwa jin yaren juna da shi. Da farko za ka hau Play Store, za ka sauke wannan application naka na Google Translate. In kuma kana da shi ko wayarka ta zo da shi, ya kamata ka fara masa update a cikin Play Store kafin ka fara amfani da shi. Wannan shine application ɗin. Gashi nan in ka buɗe shi zai fara kawo maka guri kamar yadda kuke gani a haka. Abu na farko da za ka fara yi shine ya kamata ka yi sign in da email ɗinka wanda yake kan wayarka. Misali, kamar nan gurin shine gurin da ake dannawa a yi sign in domin yana da amfani kala kala. Daga cikin amfaninsa za ku ga rubuta save transcript. Za ka iya save ɗin wasu abubuwa a kansa. Na biyu shine akwai history. Yanayin history ɗin abubuwan da ka riga ka fassara a baya za ka iya hawa ka gan shi a nan gurin. Sannan kuma akwai yarurrukan da suke downloaded, an riga an sauke su akan application ɗin. Akwai kuma applications ɗin da dole sai ka yi install ɗinsu sannan za ka fara amfani da su akan manhajar. Saboda haka in ka yi riga ka yi wannan downloading ɗin, shi kenan. In ba ka yi sign in da email ɗinka ba, ba ka da damar da za ka yi downloading ɗin wani yare balle ka yi amfani da shi. Da zarar ka gama sign in da email ɗinka, kana da damar ka yi amfani da application ɗin. A ƙasa in kun kula za ku ga akwai yaruka guda biyu. Akwai Hausa, akwai English. Wanda yake a hannun hagunka shine wanda za ka rubuta, shine input ɗinka, yaren da za ka rubuta. Wanda yake a hannun damanka shine wanda za ka fassara zuwa. Misali, kamar yanzu mun sa Hausa to English. Kenan za mu fassara abin da muke so daga Hausa zuwa Turanci. In muna so mu juya shi ne daga Turanci mu mai da shi zuwa Larabci zuwa Hausa, gashi nan tsakiyar akwai wurin juyawa. In ka danna tsakiyar nan, kun ga ya juya daga English zuwa Hausa. Ina fata an fahimce ni. So ba iya su ne yarurrukan ba. Misali yanzu in kana so ka fassara shi daga Turanci zuwa wani yare, in ka taɓa wannan gurin ga su nan da yawa. Duka waɗannan yarurrukan na duniya sosai wanda su ne manyan yarukan duniya da ake da su. Ga su nan sun fi 100, sun fi 200. Ga su nan da yawa har da wanda ma wataƙila ba ka taɓa jin sunansu ba. Duk ga su nan yarurruka ne, kuma kowanne ka rubuta za ka iya fassarawa zuwa ga wannan yaren ko kuma ka rubuta da wani yaren ka fassara zuwa ga wannan yaren da kuke gani. Amma in kun kula, kowanne a gabansa sunansa akwai alamar downloading. Wanda babu alamar downloading to ya riga ya yi installing akan application ɗin. Wanda kuma kuka ga download to ba zai iya muku downloading ba, ba zai iya fassara muku wata magana zuwa wannan yaren ba har sai in kun yi downloading ɗin wannan yaren. Ina fata an fahimce ni. So haka duka yaren da kake so za ka iya sauke shi. Gashi nan akwai Hausa, ina tsammanin akwai Igbo, gashi nan kuna gani, akwai Yoruba, duka yarukan mu kenan na Najeriya. Can ƙasa za mu je gurin Y, Yoruba. Gashi nan shine na biyun ƙarshe. Wannan su ne jerin yarurrukan da kake so. Misali yanzu abin da ya kamata mutum ya fara kiyayewa shine yayin da yake so yawanci ka fassara wani abu daga wani yare zuwa wani yare, zuwa yaren da kake so ka ji, musamman Hausa, ba shi da matsala. Matsalar shine kai ka fassara naka daga Hausa zuwa wani yaren shine mai matsala, saboda mutane da yawa ba sa kiyaye dokokin rubutun Hausa wurin yin rubututtukansu. Shi kuma wannan abin kowa ya san, duk wanda ya taɓa yin karatun kwamfuta ya san akwai wata formula da ake cewa GIGO ko kuma RIRO. Garbage in, garbage out. Rubbish in, rubbish out. Abin da ka saka mata ita za ta baka. Ba kasafai kwamfuta take gyara maka abin da ka rubuta ba. So mutanenmu da dama suna da kuskure gurin rubutun Hausa. Wani gurin zai zo da ake raba kalma, mutane ba sa rabawa. Wani gurin zai zo gun da ake haɗe kalma, mutane ba sa haɗewa. Saboda haka in ka zo ka saka ka yi rubutun Hausa ba daidai ba, so wannan fassarar za ta iya baka abu ba daidai ba. Ina fata an fahimci wannan abu. In kana so ka dinga samun rubutunka ya dinga tafi maka daidai, to wajibi ne sai kana yin shi daidai. In baka yi shi daidai ba, ba ka taɓa samun amsa mai kyau ba. Yanzu misali za mu yi gwada fassara wani abu daga Hausa zuwa wani yarukan domin mu gwada kowa ya gani. Misali yanzu mu ce Maryam ta je makaranta jiya. Misali kun ga mun rubuta abin da za mu rubuta. Gashi nan ta fassara mana cewa Maryam went to school yesterday. Kun ga wannan rubutun ya yi daidai. Duk da ke misali kun ga wannan ta je ɗin a rarrabe yake a ƙa'idar rubutun Hausa. Amma yawanci mutane suna rubuta shi kamar wannan ya koma taje. To duk da taje ɗin Bai zo a cikin fassarar kalmar Google ba, amma in kana yin haka za ka iya samun kusakurai. Kun ga bai canja mana yaren mu ba. So yanzu kun ga wannan mun fassara shi da mun rubuta abu da Hausa, amma ya fassara mana shi directly zuwa yaren Turanci. Idan muna so mu canja shi daga yaren Turanci zuwa mai da shi misali Larabci, za mu iya ganin amsar mu. Kun gani ya fassara mana shi kai tsaye zuwa yaren Larabci. Idan ba Larabci muke so ba, wataƙila muna so mu fassara shi zuwa Faransanci, za mu gani. Kun ga ya fassara mana wannan maganar zuwa yaren Faransanci. Haka duk yarukan da kake so ka fassara maganarka zuwa wa'innan yare duka kana da wannan damar da za ka fassara. Amma Chinese kake so, Chinanci, za ku gani wannan shine Maryam ta je makaranta jiya da yaren Chinanci. So haka in kana son ka fassara misali yanzu wannan abun, za ka iya kwafo shi ka je ka amfani da shi a wani gun da kake so ka amfani da shi. Misali yanzu in ka hau a matsayin fresh, kana so ne ka fassara abin daga Chinanci zuwa Hausa, za ka iya haka ne. Kun ga mun juya yanzu daga Faransanci, daga Chinanci za mu fassara abu zuwa yaren Hausa. Kawai za mu danne nan sai mu yi pasting ɗin abin da muka kwafo, ko kuma gashi nan ma kai tsaye a nan gurin ƙasa za mu ce paste. Kun ga Maryam ta tafi makaranta jiya. Kun ga ɗan bambancin fassarar da duka dai an maka ko ka yi wa mutum zai fahimta abin da kake nufi. Dama ba lallai ne ya baka accurate fassara 100% ba, amma dai tana bada fassarar da mutum zai fahimci abin da kake so, shi ma zai fahimci abin da kake so ya gane. In yanzu za mu canja ne daga wani yaren zuwa wani yaren. Misali yanzu mu ce za mu mai da shi zuwa English. Kun gani ya fassara mana daga Chinanci zuwa English. To yadda ake amfani da wannan wurin kasuwanci shine idan mutum ya turo maka da abu misali da yaren da baka ji, simple za ka je ka ɗauko wannan abin da ya rubuta maka wanda baka gane me ya ce ba, sai ka kawo shi ka fassara shi da yaren da kake ji. Kai ma sai ka rubuta da yaren da kake ji ka mayar masa zuwa yaren da baka ji. Wannan shine yadda ake amfani da wannan application. Amma kamar yadda na faɗa, in za a yi amfani da shi akwai buƙatar kiyaye abubuwa guda uku. Na farko, sai mutum ya kiyaye ƙa'idojin rubutu ta yadda zai rubuta wa Google Translate kuma ta fahimce shi har ta fassara masa zuwa yaren da yake so. Na biyu, sai mutum ya sa email ɗinsa domin ya dinga samun history na abubuwan da ya yi. Kun ga yanzu misali wannan abin da muka riga muka yi gashi a cikin history ɗinmu mun gani. To haka duk tsawon lokaci za mu dinga ganin wayan abubuwan da muke yi lokaci zuwa lokaci domin sauwaƙe wasu abubuwan. Sannan kuma dole akwai yarurrukan da ba install ɗinsu akan application ɗin ba, su ma sai mutum ya install ɗinsu domin ya samu sauƙin gudanar da ayyukansa. Bayan wannan, wannan abu ne na rubutu. Wannan gun da yake ƙasa shi kuma guri ne na voice note. Kamar yadda kowa ya san me voice note akan WhatsApp. So yanzu misali kamar in abin ake yanzu haka, ana yin abu yanzu kuma baka jin yaren, za ka iya dannawa. In ka danna shi, kun ga yanzu "Speak now". Kin ga yanzu sun ce "Who is speak now?" So zai fassara maka shi voice ɗin da ake yi. Misali yanzu ana yi wani mutum yana gaban ka yana magana amma baka jin me yake cewa. Za ka iya fassara wannan maganar tashi zuwa wani yare da kake ji. Kun ga shi ai ba rubutu ba ne ba, amma za ka danna abin, ka danna voice note ɗin zai fassara maka abin da ake faɗa daga wani yare da baka ji zuwa yaren da kake da damar ka ji. Banda wannan ma kyamara ma tana aiki. Yanzu muna guri ne da ba mu da hoto, amma wannan kyamarar in ka buɗe ta to za ka iya ɗaukan hoton abin da yake rubuce wanda ba yarenka ba, zai fassara maka shi kuma da yaren da za ka iya ganewa. Wannan shine da ake amfani da application ɗin Google Translate. Ina fata kowa ya ji, ya gani kuma ya amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.